Masu kallonmu da saurare, muna muku barka da sake kasancewa tare da mu a labaran PMB na wannan yammaci wanda ni Sadiq Nuhu zan karanto. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya umarci hukumomin tsaron Najeriya su gaggauta kawo ƙarshen matsalar tsaro da ke kamari a jihohin Borno, Plateau, Benue da kuma jihar Kwara. Tsohon mashawarcin shugaban ƙasa Dr. Hakim Baba Ahmad ya buƙaci shugaban ƙasa da ya janye ƙudurinsa na sake tsayawa takara a 2027. Gwamnatin tarayya ta sanar da cewa za ta sake ƙaddamar da shirin ciyar da ɗalibai a makarantu daga ranar 29 ga watan Mayu. Shugaba Donald Trump na Amurka ya soki kalaman da Vladimir Zelensky ya yi cewa ƙasarsa Ukraine ba za ta amince da yankin Crimea da aka mamaye a matsayin yankin Rasha ba. Aston Villa ta tattauna yiwuwar ɗauko ɗan wasan tsakiya na Belgium mai taka leda a Manchester City Kevin De Bruyne zai bar Etihad a wannan kaka. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya umarci hukumomin tsaro su gaggauta kawo ƙarshen matsalolin tsaro da ke ƙara ƙamari a jihohin Borno, Plateau, Benue da kuma jihar Kwara. Wannan dai yana zuwa ne bayan shugaba Tinubu ya gana shugabannin hukumar tsaro a fadarsa da ke nan Abuja, inda suka yi nazari kan hanyoyin da tsaro ke ciki a ƙasar nan. A wata sanarwa da ɗaya daga cikin masu magana da yawan shugaban Bayo Onanuga fitar, Tinubu ya bayyana damuwa kan kisan 'yan Najeriya da basu ci ba su gani ba. Shugaban ƙasar, wanda ya shafe fiye da sa'o'i 2 yana ganawa da shugabannin hukumar tsaron, ya ce dole ne su kawo ƙarshen kisan mutanen da ake yi a ƙasar nan. Sanarwar ta ambata shugaba Tinubu na shaidawa hafsoshin tsaro cewa daga ɓangaren safa tura ta riga ta kai bango, domin haka wajibi ne su tashi tsaye domin samar da mafita ga halin da Najeriya ke ciki akan matsalar tsaro. Tsohon mashawarcin shugaban ƙasa Dr. Hakim Baba Ahmad ya umarci shugaba Bola Tinubu da ya janye ƙudurinsa na sake tsayawa takarar zaɓen 2027 don matasa sabbin jini su ciyar da Najeriya gaba. A wata buɗaɗɗiyar wasiƙa da ya aike wa Daily Trust a jiya Laraba, Hakim Baba Ahmad ya roƙi Tinubu da ya yi watsi da duk wani shiri na neman sake tsayawa takara a zaɓen da ke ƙara tunkarowa na 2027. Ya bayar da hujjar cewa mafi kyawun zaɓin Tinubu na kafa tarihin siyasa mai kima shine ya haƙura don san ransa ya bar shugabannin matasa su fito a ƙasar nan. Ko gefe ba don abokan adawarka ba, sai dai sabbin jini 'yan Najeriya waɗanda za su iya ciyar da ƙasa gaba da kuzari da tunani, a cewar Baba Ahmad. Gwamnatin tarayya ta sanar da cewa za ta sake ƙaddamar da shirin ciyar da ɗalibai na makaranta a ranar 29 ga watan Mayu. Ƙaramar ministan ma'aikatar jin kai da rage talauci Dr. Yusuf Sununu ya bayyana hakan yayin wata ganawa da ƙungiyoyi masu zaman kansu da kuma jami'an gwamnati a nan Abuja. Sununu ya sanar da cewa za a sake ƙaddamar da shirin ne domin murnar cikar shugaba Bola Tinubu shekara ta biyu a kan karagar mulki. A cewar sa, shirin na da nufin magance yunwa da kuma inganta ɓangaren ilimi a faɗin Najeriya baki ɗaya. Ya ce sake ƙaddamar da shirin na zuwa ne a daidai lokacin da ake hasashen cewa sama da 'yan Najeriya miliyan 30 na iya fuskantar matsananciyar yunwa, wanda hakan ke nuni da muhimmancin ɓullo da shirye-shiryen makamancin wannan wanda su kawo ci gaba a cikin gaggawa a Najeriya. Wata babbar kotu a jihar Kano ta yanke wa wani matashi mai suna Sagiru Rijiyar Zaki ɗan shekara 22 hukuncin kisa ta hanyar rataya bisa samun sa da laifin kashe ƙanwarsa da kishiyar mahaifiyarsa. Wanda aka yanke hukuncin mazaunin ƙauyen Kutama ne da ke karamar hukumar Gwarzo. A same shi da laifin daɓawa kishiyar mahaifiyarsa mai suna Rabi'atu Sagiru wuƙa da kuma shaƙe ƙanwarsa Munawara da gyale, wanda hakan ya sanadiyar mutuwarsu duka. Da take jagorantar shari'ar, mai shari'a Amina Adamu Aliyu ta bayyana cewa masu gabatar da ƙara sun tabbatar da hujjoji a fili ba tare da wata shakka ba. A hukuncin da ta yanke, mai shari'a ta ce shaidun da masu gabatar da ƙara suka gabatar na da inganci kuma masu gamsarwa ne, don haka kotu ta samu wanda ake tuhuma da laifi kuma ta yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya. A cewa mai gabatar da ƙara a ƙarƙashin jagorancin Lamido Abbas Randingo, lamarin ya faru ne a ranar 7 ga watan Janairu na shekara ta 2023 a unguwar Zaki da ke cikin birnin na Kano. Ministan kuɗi na Najeriya Wale Edun ya bayyana cewa ana ci gaba da gudanar da binciken kwakwaf akan asusun kamfanin man fetur na Najeriya NNPCL domin inganta tsarin yadda kamfanin ke hada-hadar kuɗaɗen shigarsa. Ministan, yayin da yake jawabi a taron zuba jari na Najeriya da aka gudanar a birnin Washington na Amurka, ya ce gwamnatin tarayya na ƙoƙarin daidaita littafin asusun ajiyarta, inda ya ƙara da cewa kamfanin mai na Najeriya na sa ran zai samar da ƙarin kuɗaɗen shiga na musayar kuɗin waje ga asusun gwamnatin Najeriya.
Ministan kuɗin ya yi ƙarin haske da cewa ana gudanar da binciken ƙwaƙwaf ne daga NNPC domin fahimtar yadda kamfanin ya hada-hadar kuɗaɗe a baya kafin cire tallafin man fetur da kuma bayan cire tallafin man na fetur. Akan bashin da ake bin NNPC, ana ci gaba da binciken kamfanin domin fahimci hakikanin abin da ya faru a baya. Ya ƙara da cewa babban aiki da ke gaban kamfanin shine bunƙasa haƙo ɗanyen mai da kuma samar da ƙarin kuɗaɗen shiga a takardun dala zuwa asusun tarayya. Hukumar hana sha da fatocin bugan ƙwayoyi ta Najeriya NDLEA ta bayyana cewa nan ba da jimawa ba za ta fara yi wa matasa 'yan hidimar ƙasa da kuma masu shirin yin aure gwajin ƙwayoyi a Najeriya. Shugaban hukumar Janar Buba Marwa mai ritaya ya ce an ɗauki matakin ne domin rage shan ƙwayoyi tsakanin matasa a ƙasar nan. Marwa ya bayyana hakan ne a lokacin ganawa da Darakta Janar na hukumar NYSC Janar Olakunle Nafi'u, inda ya ce ba a ɗauki matakin ta hukunta waɗanda aka samu suna sha ba, illa kawai ƙoƙarin yi musu magani domin kare lafiyarsu. A cewar sa, mutum ɗaya cikin bakwai na 'yan Najeriya 'yan ƙasa da shekara 15 zuwa shekaru 64 na amfani da ƙwayoyi. Ana ƙoƙarin daƙile yawaitar ƙwayoyin, amma su kaɗai ba za su iya ba sai da taimakon masu ruwa da tsaki, ciki da hukumar NYSC, domin ganin an rage masu tu'ammali da ƙwayoyi a ƙasar nan. Ya ce ɗaya daga cikin hanyar da suke ganin za a iya kawo ƙarshen matsalar ita ce yi wa 'yan bautar ƙasa gwaje-gwaje domin tabbatar da matsayarsu. 'Yan sanda biyu sun jikkata yayin artabu da 'yan daba a jihar Kano. 'Yan sandan biyu masu suna Abdullahi Ibrahim da Hayas Ido sun samu raunuka yayin wani ƙazamin fada da wasu gungun 'yan fashi da makami a jihar ta Kano. Wannan dai yana kunshe cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Kiyawa ya fitarwa manema labarai a jiya Laraba. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta amsa kiran gaugawa a ranar 22 ga watan Afrilu na wannan shekarar da misalin ƙarfe 1 na rana dangane da wani gungun 'yan daba da ake zargi Halifa Baba Beru wato daga unguwar Gwammaja da ke karamar hukumar wato Dala ya jagoranta. Har wato cewa gungun 'yan daban na ɗauke da muggan makamai kuma suka kai hari kan al'umma unguwar ta Gwammaja da ke karamar hukumar Dala. Lokacin da 'yan sanda suka isa wurin, sai 'yan daban suka yi tarjiya har da kai wa 'yan sanda hari wanda ya jawo fafatawa mai zafi. Jami'ai biyu Abdullahi Ibrahim da Yahaya Sa'idu sun sami raunuka a cewar Kiyawa. Ya kara da cewa jagoran 'yan daban Baba Beru shi ma ya samu mummunan rauni a jikinsa, inda dukkan waɗanda suka jikkata aka garzaya da su asibitin kwararru na Murtala Muhammad da ke birnin Kano. A cewar Kiyawa, Baba Beru ya rasu a asibitin yayin da yake karɓar magani, yayin da jami'an sandan da suka jikkata suka warke kuma aka sallame su daga asibitin. Ya ba wa al'ummar yankin bisa baiwa rundunar haɗin kai wajen magance aikata laifuffuka da kuma faɗan daba baki ɗaya. Mai bai shugaban ƙasa shawara kan tsaro Malam Nuhu Ribadu ya bayyana cewa shugaba Bola Tinubu ya damu matuƙa da yanayin tsaro da Najeriya ke ciki. Nuhu Ribadu ya faɗa haka ne bayan da shugaban Najeriya ya gana da shugabannin tsaro a fadarsa da ke nan Abuja, inda suka yi nazari akan harkokin da suka shafi tsaron Najeriya. Yanzu haka dai matsalar tsaro na ci gaba da ƙazanta musamman a jihohin Plateau, Benue, Kwara da wasu jihohi da ke arewa maso yammacin Najeriya. Kuda makon da ya gabata an kashe mutane fiye da 45 a jihar Plateau bayan wani hari da ake zargin ɓata gari sun kai wa al'ummar wannan yanki. Hukumar Hisba ta jihar Kano ta yi Allah wadai da wata shahararriyar waƙa Hausa mai taken Amana Ta da mawaƙi Hamisu Breaker ya rera, da ta shawarci matasa da su guji sauraron waƙar. Hukumar dai ta nuna fushinta kan waƙar ta bakin Dr. Khadija Sagir, mataimakiyar kwamanda janar ta Hisba mai kula da harkokin mata. Ta bayyana cewa waƙar an ɗauke ta da abubuwa da ke ƙarfafa aikata alfasha, musamman yadda mata ke rawa da kuma amfani da kalmomin batsa a cikin bidiyon waƙar. Dr. Khadija ta ƙara da cewa bisa abin da ke cikin waƙar an ɗauke ta a matsayin haramun a ƙarƙashin koyarwar addinin Musulunci. Hamisu Breaker dai sananne ne a fagen waƙoƙin Hausa, inda ya shahara wajen amfani da baituka masu ma'ana da karin magana na gargajiya a waƙoƙinsa da dama. Yanzu kuma sai sashin labaran ƙetare. Shugaban Amurka Donald Trump ya soki kalaman da Vladimir Zelensky ya yi cewa wato ƙasarsa Ukraine ba ta amince da yankin Crimea da aka mamaye a matsayin yankin Rasha ba. Cikin wata sanarwa, Trump ya ce kalaman na shugaban Ukraine na da matuƙar illa ga tattaunawar zaman lafiya da ake da ƙasar Rasha. Kalaman na Zelensky sun zo ne bayan rahotannin kafafen yaɗa labarai da ke cewa Amurka ta amince da yankin Crimea a matsayin yankin Rasha A wani ɓangare na yarjejeniyar zama lafiya da ake son cimmawa da ƙasar ta Rasha. Ukraine da wasu ƙasashe ƙawayenta na Tarayyar Turai na fargabar cewa Amurka ta fi karkata ga Rasha wajen biyan bukatunta akan masu yin tattaunawa. Shugaban Ghana John Mahama ya dakatar da shugabar masu shari'a ta kotun kolin ƙasar, mai shari'a Gertrude Torkornoo. Matakin dakatarwa shine irinsa na farko da ƙasar ta taɓa gani a tarihin siyasar ta. Ana fargaba da bincike, wato ana gudanar da bincike bayan wasu ƙorafe-ƙorafe guda uku da aka akanta da ke nema cire ta daga muƙaminta. Alƙalan ƙasar na da kariya a lokacin da suke kan kujerarsu, ta yadda babu abin da zai cire su daga muƙamansu, sai da wasu dalilai kalilan da suka haɗa da rashin ƙwarewa a aiki da kuma nuna halayyar da bata dace da aikinsu ba. Sai dai ba a bayyana wa jama'a abubuwan da ƙorafin ya ƙunsa ba, kuma kawo yanzu ba babbar mai shari'a da aka dakatar bata ce komai game da wannan lamari ba. Ƙasashen Nijar, Burkina Faso da Mali da ke ƙarƙashin ƙawancen ƙasashen Sahel na AES su bayyana aniyarsu ta kafa wani gidan rediyo na haɗin gwiwa. Ƙasashen uku waɗanda ke ƙarƙashin mulkin soji sun ce za su yi hakan ne domin yaƙi da labaran ƙasashen waje da kuma samar da sahihan bayanai game da ƙasashen su. Wannan da yana zuwa ne bayan da ƙasashen uku suka ƙaddamar da wani gidan talabijin na intanet na haɗin gwiwa wanda suka ce sun yi ne don yaƙi da rashin fahimta a watan Disambar shekarar da ta gabata. A baya dai ƙawancen ya bayyana aniyar kafa kamfanin zirga-zirgar jiragen sama da kuma bankin zuba jari tsakanin ƙasashen uku. To yanzu kuma sai sashin labarin wasanni. Aston Villa ta tattauna kan yiwuwar ɗauko ɗan wasan tsakiya na Belgium mai taka leda a Manchester City, Kevin De Bruyne, wanda zai bar Etihad a wannan kaka. Leeds United na duba yiwuwar korar Daniel Farke duk da Bajamushin ya yi ƙoƙarin mai da ƙungiyar Premier League. Liverpool da Real Madrid da Manchester City na cikin ƙungiyoyin da ke zawarcin ɗan wasan baya na Hungary mai taka leda a Bournemouth, Milos Kerkez. Manchester United na fafatawa da Chelsea da Real Madrid domin ɗauko matashin ɗan wasan tsakiya na Argentina mai taka leda River Plate, Franco Mastantuono mai shekara 17, wanda aka yi farashi akan miliyan 38. Manchester United za ta yi zazzafar fafatawa da Arsenal da Aston Villa da wasu ƙungiyoyi biyar na Premier kan ɗan wasan gaba Wolves Matheus Cunha mai shekaru 25. Al Hilal ta saka dala miliyan 100 a wurin sayan ɗan wasan gaban Brazil da Barcelona Rafinha, tare da baiwa ɗan wasan mai shekaru 28 ta yin kwantaragin shekaru 4 da ya kai dala miliyan 200. Da wasan gaban Portugal mai taka leda a Chelsea Joao Felix mai shekara 25 wanda ke zama a ruwa AC Milan ya fara tattaunawa kan makomarsa da tsohon club ɗin shi wato Benfica a lokacin wasannin bazara. A yi nisa a tattaunawa tsakanin Barcelona da kocin ta Hansi Flick mai shekara 60 kan sabuwar kwantaragi hannun da shekara ta 2027. Da wasan gaban Brazil Vinicius Junior mai shekara 24 da matakin ƙarshe na tsawaita kwantaraginsa da club ɗin Real Madrid. Arsenal na da kyakkyawan fata kan ɗauko ɗan wasan Sifaniya Martin Zubimendi mai shekaru 26. To don mu kawo ƙarshen labaran na PMB a wannan yammaci, sai dai ga kanin labaran. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya umarci hukumomin tsaron Najeriya su gaggauta kawo ƙarshen matsalolin tsaro da ke ƙara ƙamari a jihohin Benue, Plateau da kuma jihar Kwara. Gwamnatin tarayya ta sanar da cewa za ta sake ƙaddamar da shirin ciyar da ɗalibai a makarantu daga ranar 29 ga watan Mayu. Tsohon mashawarcin shugaban ƙasa Dr. Hakim Baba Ahmad ya buƙaci shugaba Bola Tinubu ya janye ƙudurinsa na tsayawa takara a zaɓen 2027. Shugaba Donald Trump na Amurka ya soki kalaman Vladimir Zelensky cewa ƙasarsa Ukraine ba za ta amince da yankin Crimea da aka mamaye a matsayin yankin Rasha ba. Aston Villa ta tattauna kan yiwuwar ɗauko ɗan wasan tsakiya na Belgium mai taka leda a Manchester City Kevin De Bruyne zai bar Etihad a wannan kaka. Ta don mu kawo ƙarshen labaran na PMB a wannan yammaci, sai can da misalin ƙarfe 8 idan Allah ya kawo muke fatan kawo muku wasu sabbin labaran, da fatan za mu yi na lafiya.